Zama wayayye. Wayayye shine wadda ya yarda ba shi kadai zai rayu ba, zai rayu ne da jama'arsa. Wayayye shine wadda ya yarda zai rayu ne da jama'arsa. Duk inda ka ga mutum ya riƙa ya kai wani a cikin al'umma, to al'umma ce ta yi taron dangi ta zama sababin zamansa wannan abu. Doktor, kai likita ne, waɗansu jama'a ne, wani ya koya ma turanci, wadda ya koya ma lissafi daban, wadda ya koya maka biology daban, wadda ya koya ma physics daban, wani wadda ya koya maka wani darasin ma yanzu baka san sunansa ba. Al'umma ce ta yi gayya ta mai da kai likita. Idan an ce wannan lauya ne, idan an ce wannan injiniya ne, idan an ce wannan farfeso ne, in an ce wannan malam ne, wataƙila abun da ka zama hakan da shi ba a gidanku aka koyar da kai ba, jama'a ce. Don me yasa kai ba za ka yi rayuwa kai ma don su ba? Jama'a mun fahimta? Ka yi siyasa, ka yi siyasa ta manufa, ka yi siyasa kana kallon ɗan takaranka, kana kallon jama'arka, kana kallon ɗan takaranka, kana kallon jama'arka. Kar a ce kanka kawai kake kallo, idonka na rufe ga barin jama'arka. Wannan shi ke nuna manufa, shi ke nuna sanin ciwon kai, shi ke nuna sanin da ire-irenka za a iya gina al'umma rayayya. Yana daga cikin abin da kowane mutum ya kamata ya lura da shi mafi haɗari a harkar siyasa shine kar ka yadda akan siyasarka ka buɗe ƙofan cin mutuncin mutane. Karka yadda saboda jam'iyyarka ko saboda ɗan takaranka ka fito ka ce za ka dinga cin mutuncin bayin Allah, za ta ɓaci maka ranar alkiyama. Annabi ya ce dukkan jini da dukiya da mutuncin musulmi haramun ne akan kowane musulmi. Wani saboda baka jam'iyyarsa ko baka goyon bayan ɗan takararsa sai ya fito ya jefe ka da duk abin da zai jefe ka. Wani in ya san wani abu na sirrin rayuwarka ma zai iya fitowa ya faɗa saboda baka goyon ɗan da bayan ɗan takararsa. La haula wala quwwata illa billah. Kar ka yadda ka yi siyasa ta taɓa mutuncin mutane akan wannan al'amari da kake tunkara. Karka yadda da shi. Karka yadda da siyasan zubar da mutuncinka kafin a ce ka isa zuwa ga manufarka. Hakki ne akan kanka da kanka ka tsare mutuncinka. Zubar da mutuncin kanka ne ka je kama mutane ƙarya akan jam'iyyarka ko akan ɗan takararka. Ɗan takarar da kai ma baka san rayuwarsa ba, baka san yaya yake ba, wataƙil baka taɓa magana da shi ba, wataƙil baka taɓa ganinsa akan idonka ba, wataƙil baka da wani abu na gaskiya. Duk abin da ka sani game da ɗan takarar kan kai ma jita-jita ne. Ka je ka tara mutane kana musu ƙarya a kansa. In kana kyautata mishi zato ka je ka zaɓe shi, amma kar ka yadda ka zub da mutuncinka a kansa. Jama'a mun fahimta? Laifi ne ka taɓa mutuncin wani akan siyasa. Laifi ne ka zub da mutuncinka akan siyasa. Yaudarar jama'a zubar da kimanka ne, domin gobe ko jibi zai bayyana musu. Yi musu ƙarya zai bayyana musu. Akwai wata ƙarya da take saurin bayyana irin ƙaryar 'yan siyasa? Ka tsare mutuncinka.
Yana daga cikin abin da kowane mutum ya kamata ya kiyaye game da al'amarin siyasa, ka guji ƙazamar siyasa, shine ka guji siyasar sabbaba asarar dukiyar mutane. Kar ka yadda wani ya yi amfani da kai ka je ka ƙona motar wani. Kar ka yadda wani ya yi amfani da kai ka je ka ƙona gidan wani. Kar ka yadda wani ya yi amfani da kai ka je ka fasa shagon wani ko ka lalata dukiyar wani. Kar ka yadda a kan wani ɗan siyasa ka je ka salwantar da dukiyar wani. Idan an zage shi, shi bayi da 'ya'ya ne? Jama'a mun fahimta? Idan an gaya mishi maganan da ba ku ji daɗi ba, shi bayi da 'ya'ya ne? Jama'a mun fahimta? Kar ka yadda ka je ka lalata dukiyar jama'a ko ka tada hargitsi a cikin al'umma saboda wani, kowane ne shi a cikin 'yan siyasa, kowane ne shi a cikin al'umma. Jama'a mun fahimta? Kar ka yadda wani ya yi amfani da kai wajen salwantar da ran wani, kowane ne shi. Kar ka yadda wani ya yi amfani da kai ko ya yi amfani da ku a je a taɓa jinin wani. Kar ka yadda. Jama'a mun fahimta? Jinaninku, dukiyarku, mutuncinku haramun ne a kanku. Haramun ne a kanku. Kaso da yawa, kaso da yawa na waɗannan 'yan siyasan ba ku ne manufarsu ba, kansu ita ce damuwarsu. Ba su ne manufarku ba, ba ku ne a gabansu ba. Ku kayan aiki ne na cimma muradunsu. Da yawa, da yawa a cikinsu, ba duka ba, da yawa manufarsu duniyarsu. Manufarsu duniyarsu. Da yawa manufarsu duniyarsu. Ba ku ne damuwarsu ba, ba halin da kuke ciki ne damuwarsu ba, ba ci bayanku shine damuwarsu ba, ba kuma ku ci gaba shine ya dame su ba. Damuwarsu maslahar kansu da kansu. Kar ku yadda su yi amfani da ku ku cutar da junanku. Kar ku yadda su yi amfani da ku su cutar da ku. Kar ku yadda su yi amfani da sashi wajen cutar da sashi. Kar ku yadda. Idan ka gamsu da mutum zaka zaɓe shi, ka zaɓe shi. Idan ka gamsu da mutum zaka tallata shi, ka tallata shi. Amma kar ka yadda ka ci mutuncin wani ko ka farma wani a kansa. Jama'a muna fahimta?
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Adda'u wa Dawa TV taku ce domin inganta rayuwa da tarbiyya. Mun gode.